Al'ummar jihar Katsina suna samun barazanar tsaro na 'yan bindiga, ɓarayin daji, wanda ya sa ƙananan hukumomi da yawa suna cikin wannan matsalai. Jama'a, mutanen jihar Katsina, assalamu alaikum. Na farko dai, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan dama domin mu zo mu tattauna halin tsaro da kuma abubuwan da suka bijirowa da nasarorin da aka samu da kuma matsalolin da ake ciki. Kamar yadda aka sani dai, ita wannan gwamnati ƙarƙashin Malam Dikko Umar Radda ta lashe takobi cewa tsaro shine abu na farko da za ta ba muhimmanci, tsaro shine abu na biyu da za ta ba muhimmanci, tsaro shine abu na uku da za ta ba muhimmanci. Bisa ga wannan tasawirai aka ƙirƙira ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta wannan jihar. To, kamar kuma yadda aka sani cewar al'ummar jihar Katsina suna samun barazanar tsaro na 'yan bindiga, ɓarayin daji, wanda ya sa ƙananan hukumomi da yawa suna cikin wannan matsalai. To, muna ta'aziyya da jajanta ma al'ummomin da wannan ibtila'i ya shafa. Muna jajanta ma ƙaramar hukumar Matazu, ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, ƙaramar hukumar Bakori, ƙaramar hukumar Funtuwa, ƙaramar hukumar Faskari, ƙaramar hukumar Kankara, ƙaramar hukumar Sabuwa, ƙaramar hukumar Ɗandume. Bisa ga wannan ibtila'in tsaro, har yanzu ana ta ba ta kashi tsakanin jami'an tsaro da ke ba da gudunmuwarsu da kuma su ɓarayi 'yan ta'adda na wannan wuraren. Wannan abu ne abun damuwa ƙwarai da gaske. Abu ne wanda ya sa jami'an tsaronmu da kuma ita gwamnati ta tsaya ba dare ba rana, muna cikin tashin hankali da damuwa da ake zuwa ana ɗaukar 'yan uwanmu ana kashe su, kuma ana ansa kuɗi na fansa. An karya musu harkar tattalin arziki, an karya musu harkar zamantakewa, an karya tsarin rayuwarsu, an karya kuma har ma ɓangare na addinin, saboda sai da kwanciyar hankali ake addini. Ba da baya haka kuma muna kuma taya ƙananan hukumomi irin su ƙaramar hukumar Ingawa, ƙaramar hukumar Bindawa, ƙaramar hukumar Charanchi, ƙaramar hukumar Katsina, ƙaramar hukumar Jibiya, ƙaramar hukumar Batsari, ƙaramar hukumar Ɗan Musa, da ƙaramar hukumar Ɗanja, ƙaramar hukumar Ƙafur, da Allah ya sa yanzu ibtila'in matsalar tsaro ta kau daga gare su. Muna addu'a Ubangiji Allah ya sa a ci gaba da samun dawwammamen zaman lafiya a waɗannan ƙananan hukumomi da suka samu kansu bisa ga matsalar tsaro da ta kau a wurin. Kuma muna kuma addu'a da cewa su waɗannan ƙananan hukumomi da suke samu matsala, sauran ƙananan hukumomi da muka samu suke da matsala, a taya su addu'a kamar yadda Allah ya sa waɗannan ƙananan hukumomi suka fita, su ma Allah ya fidda su. To, ita matsalar tsaro matsala ce sai an natsu, an yi haƙuri, sa'annan a fahimce ta. Bisa ga fahimtar mu, a kuma yadda abin da ke zuwa yana dawowa baya wanda ya tattara akan harkar matsalar tsaro, mun gane cewar kashi 80 bisa ɗari na matsalar tsaro da ake samu a nan jihar ana samun shi ne saboda matsaloli a cikin ƙauyukanmu da garurukanmu. Kuma idan ba mu tsaya muka kalli abin ba ta wannan hanyar, to za a yi ta shan wahala yadda za a kawo maganin matsalai. Ko muna kallon cewa kashi 20 ne kaɗai 'yan bindiga suke a yi, amma kashi 80 to tsakani ga Allah cikin garurukanmu ne da kuma ƙauyukanmu. Na farko, A cikin daji ba gidan mai, amma bandit ɓarayin daji suna samun mai. Kaga man su yana fitowa daga cikin gari ne. A cikin daji ba inda ake ƙera mashina da ake hawa. Mutanen gari da ƙauyuka suke siyo mashinan nan suna kai ma ɓarayin nan. A cikin daji ba kamfanin da ke yin miyagun ƙwayoyuka. Mutanen garin ƙauyuka ne da cikin garuruka suke ɗaukar ƙauyukan nan, suke ɗaukar ƙwayuka suna kai ma waɗannan ɓarayi. A cikin daji ba a sai da Indomie ko Coca-Cola ko spaghetti. Mutanen cikin gari ne da ƙauyuka suke ɗaukar Coca-Cola, Indomie da spaghetti da sauran kayan abinci suna kai ma ɓarayin nan. A cikin daji ba a ɗinka uniform ɗin sojoji. Mutanen gari ne da ƙauyuka suke ɗinka uniform ɗin nan suna kai musu. A cikin daji ba a samun bindiga, ba a samun harsashi. Bindiga da harsashi suna zuwa ta hannun mutanen cikin garurukanmu da ƙauyukanmu. A cikin daji ba a san waye ke da arziki ba, waye babban ma'aikacin gwamnati ba, waye ɗan kasuwa ba. Mutanenmu ke ba da bayanan sirri kan mutanen nan su zo domin su ɗauki mai kuɗi su yi mashi tara. A kuma cikin daji ma ba a san yaushe, ba a san ba jami'in tsaro ba. Mutanen cikin gari ke cewa yau jami'an tsaro sun tai unguwa kaza, saboda haka ku zo, garin nan ba kowa, ku zo ku ɗauki mutane. A cikin daji kuma su ma ba san gidan wane yana guri kaza ba, gidan wane yana guri kaza. Mutanenmu na cikin gari da ƙauyuka suke zuwa su nuna ma ɓarayin nan gidajen da za su je su ɗauki mutane. To idan Allah ya sa al'ummarmu sun tashi tsaye, sun tsaida wannan kashi 80 ɗin, gaskiya banditry ba zai yiwu ba a nan jihar. Amma idan aka bar wannan abu ya ci gaba cikin jama'anmu, to ko duk an kashe bandit ɗin da ke nan, to tsakani ga Allah waɗansu an ƙara ƙirƙira waɗansu, saboda ana samun dukiya sosai cikin wannan. Bandit ɓarawon daji abin da yake ya shigo gari, ba ga an ba shi bayanin sirri na mutane, ya zo ɗauke su ya aje su har lokacin da aka yi sasanci nawa za a biya. Ko kuɗin fansar da ake badawa da sasancin, mutanenmu na cikin gari ke zagaya suna kiran waya suna wannan sasancin. Wannan sana'ai ta banditry akwai mutane da yawa cikinsu, saboda yanzu idan aka je daji mun kama wanda yake saida ma ɓarayi Coca-Cola kwalba ɗaya akan naira 3,000. Mun samu wanda ke saida ma ɓarayi lita 1 ta fetur akan 5,000. Mun samu wanda ke ɗinka ma ɓarayi uniform akan kuɗi masu yawa. Haka ma mai ɗaukar masu kayan yaƙi su je su kashe 'yan uwanmu. Wannan huɗɗai bai kamata a kalle ta ta kan kawai magana ce ta ɗaukar soja da ɗan sanda da sauran jami'an tsaro su ɗauki bindiga su je su ta harbi a daji ba. Ko major generals nawa ka kawo, ko 'yan sanda nawa ka kawo, idan wannan huɗɗar da ke ɗaure ma shi wannan ta'addanci gindi ba ta tsaya ba, to tsakani ga Allah ba yadda za a yi, saboda sai a kashe dukiya mai yawa a shiga dajin a tahi, kayan a isa an gaya ma ɓarawo cewa mutane kaza ta hanyar kaza za su bi, ya gudu ya tafi, sai dai a je a yi wahala a dawo. Saboda haka al'umma akwai nauyi kanmu. Akwai nauyin na farko dai mu fahimci matsalar, cewa matsalar ba ta jami'an tsaro kaɗai ba ce ba, har da al'umma. Wannan matsalolin na kashi 80 wanda suke haddasa wannan matsalai, dole ne kowa, in dai muna son mu samu zaman lafiya, to dole sai an tsaya an kalle ta bisa ga tasawira ta gaskiya domin mu fara warware ta, sa'an nan mu tsaida wannan abubuwan da 'yan ta'adda ke yi. Muna da misalai kala-kala.
Cewar mutane da suna cikin wannan matsala. An samu wanda mahaifiyar shi, uwar shi mahaifiya, ya je ya haɗa baki da ɓarayi an ɗauke ta. Mun samu wanda ya haɗa ɓarayi da ɓarayi aka ɗauki mahaifin shi. A mahaifin nashi ma da aka ɗauke shi, an je an taras mahaifin nashi yana da ciwon siga, ciwon diabetes. Da uban da aka kai shi wurin, sai ga shi ma maganin da mahaifin ke sha an aje mashi ana jiran ya zo. Lokacin da aka ba da miliyan 30 na an san fansar shi, ɗan ɗan shi na cikin shi aka ba miliyan 8 cikin kuɗin nan. Mun samu malamai da yawa waɗanda ɓarayin nan ke zuwa suna ba su sa'a. Mun samu waɗansu daga cikin iyayen ƙasa sun haɗu da ɓarayin nan su ma suna wannan matsala. Mun samu mutumin da yake hawa kan icce, idan ya ɗauko jami'an tsaro sun taho ya buga musu waya ce ga su nan suna kan hanya. Wannan matsala ce ta al'umma. Al'umma sai mun fara kallonta, sa'an nan mu san ta ina ta ina jami'an tsaronmu za su shigo domin a warware wannan matsalar. Wannan tasawura ta farko kenan. Tasawura ta biyu kuma da ya kamata mu kalla ita ce tasawurar su ma jami'an tsaron mutane ne masu jini. Idan aka yi kuskure suka faɗa ma daji ba sani ba, kashe su ake yi. Wannan yaƙi, yaƙi ne na sankuru. Shi kuma yaƙin sankuru da jama'a kaɗai ake tsaya a warware shi, saboda baka san wa za ka halba ba, sai dai ka ji labari. So da yawa mun sha tada jirgin sama ya hau, yana sama yana tsayawa. A samu ta ina za a iya samun mutanen nan, al'umma su ƙi ba da bayaninsu. Mun sha jin labarin cewa a gaya mana cewa ga ɓarayin sun hito. Idan suka hito, mai ta bin su, mai ta bin su, da sun aje baburansu suka shiga garurukan da suka shiga, mutanen garin su ƙi ba da bayaninsu. Wannan zai sa sai ka ji abun yana ba mutane mamaki. A ce ɓarawo ya fito, an ji labarin shi, amma a rasa inda ya tafi. Mutane na ganin su, amma mutane ba su iya ba da. To, abubuwan da zan yi bayani kuma shine wani ƙoƙari mutane ke yi. Yanzu ma mu fita mu riƙa ba da labarurruka na waɗansu ƙasashe ko na waɗansu garuruka. Tsakani ga Allah, a jihar Katsina nan akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda za mu iya amfani da su, su ma ya zamanto kamar su ne za mu gina mu fahimci shi wannan yaƙin na al'umma ne. Idan al'umma suka ba da gudunmuwa, to ana samun nasara. Idan al'umma suka ƙi ba da gudunmuwa kuma, nasara tana wahala. Akwai ƙaramar hukuma a nan jihar Katsina da ta yi kowa matsalar da tsaro. Sai da aka yi wata 6 ko da yaushe sai a shiga wannan ƙaramar hukuma, kuma tana daga cikin frontline local governments nan guda takwas, waɗanda suka haɗa da Jibiya, Batsari, Safana, Ɗan Musa, Kankara, Faskari, Sabuwa da Ɗandume. Ita ƙaramar hukumar da mutane suka tashi, suka natsu, suka haɗa kansu, suka taho da jami'ansu, da shugaban ƙaramar hukuma, da ɗan majalisa, da memba na council ɗinsu, da iyayen ƙasarsu, da limamansu, da 'yan kasuwarsu, suka zo suka samu mai girma gwamna, aka yi mitin, suka ce to, mu dai mun zanna a matsayin mu na al'umma wannan ƙaramar hukuma, mun gane cewa mu ke da nauyin yadda za mu taimaka mu warware matsala. Gwamnati ita kuma tana da ɓangaren ta, mu ma a matsayin mu na al'umma muna da ɓangaren mu. Suka ce don Allah suna so gwamnati ta haɗa masu operation na sati 2. Su kuma sun tabbatar da idan aka yi shi za a samu zaman lahiya. Mai girma gwamna ya ce in je mu zanna a haɗa musu ma na wata guda. Muka tafi muka haɗa operation na wata guda. Su suka ba da labarin sirrinsu, su suka ba da guraren da ɓarayin nan suke, su suka ba da hanyoyin da za a biyo da jami'an tsaron. Ana wannan wata guda ɗin, su ɓarayin suka zo suka ce su suna son a zanna lafiya.
To kun ga al'umma sun yi taka rawar ganin su, kuma ita ma gwamnati ta taka rawar ganin ta. Saboda haka a gane cewa kowa na da rawar da ya kamata ya taka. Kuma mun kuma samu ita ma ta ƙaramar hukumar da sai da aka yi kwana 93 kullum sai an attacking ɗinsu. Kuma ƙaramar hukumar nan ba frontline local governments ne ba, vulnerable local government ne, ba ta da daji. Barayin nan suna shigowa, suna samamai, suna shigowa. Abun ya dame su. Shugaban ƙaramar hukumar kullum cikin tashin hankali yake da wahala. Ya zo ya same ni, na ce to abin da ya kamata, ka je ka kira manya-manyan ku shugabanni, ku zanna da su, su ba da haɗin kai, su taimaka. Idan suka ba da haɗin kai suka taimaka, insha Allah za mu warware matsalar. Da ya je tunkare su suka ƙi yadda. Yanzu ita wannan ƙaramar hukumar kusan a jihar nan ba inda take ake yin samun matsalar tsaro kamar ita, saboda al'umma suke ba da haɗin kai. Sojoji da 'yan sanda ba su kaɗai ke da rawa ba a cikin warware matsala. Yanzu akwai ƙaramar hukumar da ake ta magana, wanda na ga 'yan jarida na ta rubuta abu, ƙaramar hukumar Bakori. Ƙaramar hukumar Bakori vulnerable local government ne, saboda muna da local governments vulnerable irin su Ɓatagarawa, Ciranci, Kurfi, Dutsin-Ma, Matazu, Musawa, Malumfashi, Ɗanja, Kafur, Bakori da Funtuwa. Wannan su ne vulnerable local governments. Na waɗannan vulnerable local governments ɗin su ba su da daji, amma ɓarayi ke kwararowa daga waɗannan frontline local government ɗin suna shigo musu. Saboda haka tsarewa ake kamata a yi da kuma yadda za a samu coordination, a samu tahiyar da abin ya tafi. Amma ƙaramin hukumar nan vulnerable local government ce, amma saboda rashin haɗin kan da suka samu ga shugabanni, aka waye gari ƙaramar hukumar nan kullum ɓarayi zuwa suke suna kashe mutane. Idan ma muka nemi wani ya shigo mu tafi da shi a je a yi aikin da za a kare mutane, ba mu samu ba. Ba wanda ya ga da yake ganin dama yana so zo taimaka domin a warware matsalai, babu. So ta zama wurin yaƙi. Saboda haka ita ma Bakori ta faɗa cikin wannan matsalai wanda yanzu ita ake magana. Kuma kowa ya sani rashin haɗin kan mutane ya haddasa matsala a wurin. Saboda akwai wani gari da shi ne kaɗai ta nan za a shigo, ɓarayi za su shigo su tunkari mutanen Guga da mutanen Kandara da mutanen Ƙorami da sauran wuraren. Amma mutanen wannan ƙauyen sun je sun haɗa kai da ɓarayi. Saboda haka ɓarayin ta nan za su shigo, idan aka bi su za su koma cikin garin su kuma ɓoye cikin gidajen mutane. Lokacin ma da muke ƙoƙari mu kama waɗanda ke asasa waɗannan ma'amalar da ɓarayi, saboda su abin da suke sai ma ɓarayin kayan mayansu da kayan abinci, da in sun kawo sa noma kayan gonar su kawo su ajiye wajen su. Garin kin shigowa yi, saboda duk garin duk yawanci ɓarayi sun mamaye da bindigogi. Now abin da ya rage mutane sai ce to me zai hana amfani da jirgin sama? Shi amfani da jirgin sama mun sha samun matsala da shi a jihar Katsina. Har press conference, har na shi press conference na taɓa yi kan wannan. Idan jirgin sama ya je ana cuɗaɗɗeniya da wanda ke ɓarawo da wanda ba ɓarawo, idan ya buga bom sai a ce, sai kaga kawai social media a rubuta an ce an kashe bayan Allah waɗanda ba ruwansu. Mun samu wannan a Shawu, mun samu wannan a ƙaramar hukumar Zakka da sauran wurare. Kuma su sojojin nan suna amfani da tsari su ma na aikinsu. So ɓarayi sun je mutane ƙauyukanmu waɗansu sun yarda sun cakuɗu da ɓarayin nan. Duk yadda kake so kai maganin matsala tunda suna cikin ɓarayi, ɓarayi na cikin su, ba da za ka iya ta. Saboda kaga wannan matsala ce ta al'umma, sai an warware ta. Sa'an nan idan al'umma sun ji tsoron Allah sun jajirce, to shine za a iya maganin matsalar nan. Abin da nake cewa shine gwamnati tana da rawar ta taka, al'umma ma tana da rawar ta taka. Saboda kada muna nema gaba ɗaya mu karkatu ga amfani da bindigogi da harsashi mu warware matsalai. To tarihin ƙasashe da yawa a duniya ya bambanta waɗannan matsalolin cewa akwai waɗanda ba dole ba ne ba sai da harsashi za a warware su. Bari in ba da matsalar don bari mu yi bayani don a gane ta. A Najeriya muna tunkarar barazanar rashin tsaro a ɓangaruka da yawa. Idan ka je South East, ƙasar Inyamurai, Za ga cewa su magana suke na 'yan IPOB, Independent People of Biafra, so suke su yi kasarsu. Matakan da za a ɗauka ba ɗaya ba ne ba, su ma suna da matakansu daban. Idan ka je Niger Delta, South South, za ga su ma suna da abin su, magana ce ta resource control, su ma ana samun tashin hankali. Amma matakai magana ce ta satan man fetur, oil bunkering da sauransu. Matakan su ma daban ne. Idan ka zo nan North Central, irin su Plateau, irin su Benue, irin su Taraba, magana ce ta faɗan yare, ethnic crisis. Su ma matakansu daban ne, amma magana ce ta al'umma. Idan ka zo North East wajen Boko Haram, magana ce ta waɗansu ne suka fita suka ce su suka shiga daji suna so su kafa daular su ta musulunci. Su ma matsalar su daban ce, da za a warware matsalar daban ce. Amma idan ka zo nan North West, irin su Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da Kaduna, magana ce cikinmu waɗansu suka ware suka so bindigogi suna kashe mutane, suna ɗaukar su domin kawai su yi sata. Domin kawai. So idan kake cewa yadda aka yi warware matsalar Boko Haram za a warware matsalar Northwest ta nan, gaskiya to ba a fahimci tasawirin matsalar ba. Akwai wani sojan jirgin sama da yake mana bayani, ya ce lokacin da ya aiki wajen Boko Haram, duk da ya tashi ya je ya faɗa, sai a halbi jirgin shi da bullet. Ya ce saboda mutanen 'yan Boko Haram gani suke idan aka kashe su a yaƙin, to sun yi jihadi su shiga aljanna za su shiga. Ya ce amma da ya zo nan Northwest, in ya hau jirgi ya sama da ɓarayin sun ji ƙarar jirgin sai su ruga da gudu su ɓoye, saboda ba su mutu, dukiya suke so su tara. So kaga idan mutum ya tunanin cewa yadda aka warware matsalar Boko Haram da yadda ake warware matsalar South South da kuma 'yan IPOB a zo a kawo ta nan a ɓangaren wannan ɓangaren Najeriya, to gaskiya bai kalli abin daidai ba. Ɓangaren nan al'umma ake so su ga cikin harkai. Dole sai al'umma sun shiga cikin harkai, sun fahimce ta, a hana kai ma ɓarayi abinci, a hana kai ma ɓarayi kayan maye, ana kai ma ɓarayi bindigogi, ana kai ma ɓarayi harsashi, ana kai ma ɓarayi babura, ana kai ma ɓarayi man fetur. Akwai wani ƙauye da mutanen garin abin da suka shahara kan shi shine su ma ɓarayi mashina. Ƙauyen na kusa ne, tsakanin ƙauyen da Kano bai yi kilomita 150 ba zuwa kilomita 180. Daga nan yaro matashi ke tashi da asuba ya bi ta hanya ya tafi ya wuce ya bi ta irin su Karaduwa, irin su Mazoji, irin su Sayaya, ya waɗa Musawa, ya tafi Gwarzo, ya je so babur ɗin nan Boko Haram ya dawo. Abin da ake ba su idan suka kawo mashin ɗin 150,000. A rana matashi sai ya sawu biyu ya kawo 300,000. Kuma mutanen suna kallon shi, suna kallon su, matasa suna samun kuɗi, suna kai ɓarayi. To kaga wannan sana'a ce mai ƙarfi. Idan an sai da Coca-Cola 3,000, an sai da fetur lita ɗaya 5,000, ana sai da ƙwayuka miliyoyi. Mutanen da ke samun kuɗi cikin wannan harkar, to jama'a sai sun lura, an ba da goyon baya, an hidda su, sa'an wannan matsalar ta warware. So ina son da Allah mutane su karkata tunaninsu na warware wannan kashi 80 ɗin. Kayan kawai su riƙa kallon matsalar na kashi 20 na ɗaukar bindiga a je a ta halbin ɓarayi cikin daji. Ko da an ɗauki bindigar nan, suna da jami'ansu su ma da suka ɗauka, wanda ke hawa kan icce, wanda ke tsaya kan hanya, da sun ji ƙara ko sun ga mutane su gaya masu ce ga su nan. Shi yasa duk yadda aka je a zagaya, a zagaya. Kuma wanda bai san abun ba, idan aka ce ga ɓarayi sun hito, da an zagaya an ga cewa ba a yi musu, sai a ce ai ya za a ce ba a gansu ba, an riga an gaya musu. Sai su aje mashin ɗin, sai su bi ta burtali ko su bi ta lungu. Duk da za ka yi, dole sai da bayanan sirri na mutane. Ko mutane da yawa ba sai da su ba da wannan bayanan sirri ba. Kuma kamar yadda nake sha faɗi, ina ƙalubalanta duk wani a jihar Katsina da ya kawo bayanan sirri ya ji mun faɗi. Ina ƙalubalanta. Saboda haka mutane sai sun taimaka mana da bayanan sirri ne, ba kawai a zo a ta kallon ba cewa ba a kaza, ba a kaza. Magana shine kowanne da al'umma da gwamnati da jami'an tsaro, kowa yana da rawar da zai taka ga wannan auren wannan matsalai.
To alhamdulillahi, gwamnati mun ɗauki matakai da yawa. Na farko dai, kamar yadda aka sani, sanin tasawurin matsalar nan, mun yi 'yan community watch ko wanda muka fara da ƙaramar hukuma guda takwas. Muka ƙara ƙaramar hukuma kuma guda 10. Yanzu ma akwai kuma waɗanda za mu ƙara. Saboda mun ga cewar ma 'ya'yan da aka haifa wurin, tunda abu ne na al'umma, matsala ce ta daga cikin al'umma. Jami'in tsaro da a hito daga jihar Taraba ko jihar Adamawa ba zai san abin da ke faruwa ba a ƙauyen Baranda da ke ƙaramar hukumar Batsari, ko ƙauyen Shimfiɗa da ke ƙaramar hukumar Jibiya, ko ƙauyen Malali da ke ƙaramar hukumar Kankara, ko ƙauye ko Unguwar Lamido da ke ƙaramar hukumar Bakori, ko kuma waɗansu ƙauyuka irin su Dungun Ma'azu, irin su Tashar Bawa da ke ƙaramar hukumar Sabuwa. Dole 'yan ƙasar ne. To wannan zai fara nuna mutane cewar matsala ce ta al'umma. Gwamnatin jihar Katsina ta ɗauko 'yan community watch kuɗin ta ba su training, suka tafi, su suka rage wannan matsalar tare da jami'an tsaro. Banda haka kuma kowa ya sani gwamnatin jihar Katsina kayayyakin da ake saye domin a inganta wannan harkar tsaro. Kuma kowa ya sani al'adar da aka haɗa ta zaman lafiya tsakanin jami'an tsaro da ita gwamnati domin a samu warware matsala. Wannan ina tabbatar ma jihar Katsina a je a bincika. Da ana zuwa Bindawa ana ɗaukar mutane, ana kashe mutane, shekara 1.5 kenan ba wanda ya ƙara zuwa Bindawa. Da ana zuwa ƙaramar hukumar Ingawa ana satan mutane, yanzu an yi shekara 2 Ingawa ba a je aka sace mutane ba. Da ana zuwa ƙaramar hukumar Katsina ita kanta cikin garin Katsina, amma duk wanda ke cikin garin Katsina ya san kidnapping ɗin nan, wannan satan mutane ɗin da kashe mutane ya tsaya, sai dai in wata matsalar daban. Duk wanda ya je kuma Caranci ya san ana zuwa cikin garin Caranci ana ɗaukar mutane, amma yanzu babu. Duk wanda ya sani ya san ƙaramar hukumar Kafur matsalar ta samu, ya san ƙaramar hukumar Ɗanja matsalar ta samu, da sauran ƙananan hukumomi. Mun hidda ƙananan hukumomi da yawa cikin wannan matsalar. Abin a hankali a hankali yake faruwa. Duk wanda ya san me ke faruwa a Batsari shekarar ta wuce da yanzu, za ka je kasuwa ranar Alhamis ka gama hidimar ka sai da dare ka Batsari, ya san an samu lahiya, zaman lahiya Batsari. Duk wanda ya san ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ba ta shigowa, yanzu mutanen Ɗan Musa suna noman, suna walwala, suna harkar yau da gobe. Duk wanda ya san ƙaramar hukumar Jibiya ya san da Jibiya ba ta shigowa, yanzu Jibiya suna nan suna zaman lafiyarsu. Saboda haka jama'a, muna ƙara ba da haƙuri, muna ƙara ba da haƙuri, a yi haƙuri, a ci gaba da addu'a, kuma a ci gaba da bambance nauyin kowa. Wannan matsala ta al'umma ce, don Allah don Annabi al'umma su fito su ba da goyon baya domin warware matsalar. Gwamnati kullum mai girma gwamna tsaye yake, shirye yake da duk wani wanda yake da gudunmuwar da zai ba da a kan warware matsalar ta tsaro. Ta ishi gwamnati, ta ishi al'umma, su kansu waɗansu daga cikin ɓarayin ta ishe su. Shi yasa suke tahowa su kansu da karan kansu ke cewa sun gaji, suna son su koma cikin uwansu su zaman lafiya. To duk wanda yake sai ya zanna lafiya, gwamnati ne take ta bashi dama ya zanna lafiya. Idan mutum yana ganin bai fahimci abin ba, to ita wannan ma'aikata ta tsaro da harkokin cikin gida awa 24 buɗe take da duk wanda ya zo ko ya jagoranci al'ummar shi ko ya kawo wani bayani domin a zo a yi amfani da shi a ba da mahita ga matsalar nan. Idan kai ɗan siyasa ne ko mai kishin talakawanka ne, ka zo ministry ka sami mu haɗa mu zo mu ga mu taimaki talakawanka. Me kai ma talakanka, me kai ma mutanenka? Ba ka zo kai ta surutu ba, wasu ma ba su zuwa ma inda matsalar take, sai dai ka ga mutum yana wani ɗan daga wata jiha ma za ka ga yana magana abin da ke faruwa ƙauyen. Ka dawo gida, akwai matsalar mana, ka zo mu taimaka mu warware matsalar. Bayananka ma ba sai ka ba da wani bayananka da gudunmuwarka za su yi amfani gaya wajen warware matsala. Idan kai ɗan siyasa ne kana kishin mutane, ka zo, ka zo, ka zo mu zanna mana, mu taimaka mu warware. Mu ba ruwanmu, duk wanda ya zo in dai ɗan jihar Katsina ne, yana kishin jihar Katsina, ya taho da bayani ko kuma abin da za a ba da abu kai goyon baya, Tare da yadda za a samu zaman lafiya tare so muke, muna maraba da shi ya zo mai aiki da shi. Kowaye shi, wanda gari kake, in dai kai ka zo ne kana neman ka ba da goyon baya domin a taimaki al'umma, to ƙofar mu buɗe take, a zo a yi da kai. Amma ba a koma ana ta maganganu wanda baka ba kowa taimakon komi a garinku ko a ƙauyenku kuma ka ce ana abu kai. Dukkan mu nan kowa wanda ke kishin jihar Katsina hannun shi, waɗansu suna ba da gudunmawar kuɗi, waɗansu suna ba da gudunmawar shawara, waɗansu suna ba da gudunmawar bayanan sirri. Duk muna aiki da su kuma muna masu addu'a. Ubangiji Allah saka musu da alheri, Allah ba su ƙwarin gwiwa, Allah ka ba mu ikon kawo ƙarshen wannan matsala. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu zaman lafiya jihar Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.